Kafaka bil ilmi fil ummi mu'jizatan fil jahiliyyati wat ta'dibi fil yutmi. Idan kana so ka san ilimi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kana so ka san wanda yake da ilimi wanda babu irinsa, to ya ishe ka idan ka samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya bashi ilimi fil jahiliyyati, a cikin al'umma wacce take ta taso cikin jahiliya. Sannan kuma idan kana so ka san cikakken ladabi, to ka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya taso da ladabi fil yutumi, a cikin maraici. Shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi." Ubangiji na ya ladabtar da ni, bi ma'ana shine yayi min tarbiyya har na samu usuli. Fa ahsana ta'dibi, kuma Allah ya kyautata ladabtarwar da ya min. Shi yasa da Allah ya ladabtar da manzon Allah, kuma shi da Allah da zatinsa ya yi wa manzon Allah shaida a cikin Alƙur'ani, yana cewa: "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Lalle cewa kai ya Rasulallahi, wallahi kana kan wasu ɗabi'o'i masu girma. Ya ɗabi'o'in manzon Allah suke? An tambayi sai da tuna Aisha wannan tambaya: yaya ɗabi'o'in manzon Allah suke? Ta ce: "Kana khuluquhul Qur'an." Manzon Allah sallama ɗabi'o'insa shine Alƙur'ani. In kana so ka sanya ɗabi'ar manzon Allah take, to ka je ka karanta Alƙur'ani. Duk abin da Allah ya umarni da shi, to manzon Allah shine farkon wanda ya ɗabbaka wannan umarni na Allah. Duk abin da Allah ya yi hani gare shi, to manzon Allah ya fi kowa ne santar wannan abin da Allah ya hana. Idan Allah ya faɗi kyawawan halaye ko kyawawan ɗabi'u, ko da na wasu annabawa ne, misali Annabi Ayyub, mun ji Allah yana yabansa, yana cewa: "Inna wajadnahu sabira, ni'mal abdu, innahu awwab." Lalle mu mun tarar da Annabi Ayyub mutum ne mai haƙuri, madalla da wannan bawa, domin shi bawa ne awwabu, mai yawan komawa ga Ubangiji. To wannan Annabi Ayyuba da Allah ya ambace shi mai haƙuri, an ba shi aran ɗabi'a ce irin ta Annabi Muhammad. Duk wata ɗabi'a mai kyau da ka samu a cikin Alƙur'ani, to ɗabi'o'in manzon Allah ne. Karka wahalar da kanka zuwa wani guri neman sanin halaye da ɗabi'o'in manzon Allah. Nana Aisha ta gama ba mu amsa, ta ce: "Kana khuluquhul Qur'an." Ɗabi'o'in manzon Allah su ne Alƙur'ani gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya yabe shi a cikin Alƙur'ani, kamar yadda Maulanmu Shekul Islam wa Sadatul Anami shi ma ya iktibasi daga wannan aya ta "Wa innaka la'ala khuluqin azim". A cikin wani baiti a diwani yana cewa: "Laqad shahida Allahu al-azimu bi annahu azimun li khairil khalqi khulqul muhazzab." Kamar yadda Allah ya rantse a waccan aya, "Wa innaka la'ala", lamul qasmi ne, wallahi kana kan ɗabi'a mai girma. Shi ma Shehu ya buɗe wannan baiti nasa da rantsuwa: "La wallahi qad haqiqa shahida Allahu al-azimu." Allahu al-azimu, Allah mai girma, shahida, ya shaida mana a cikin Alqur'ani, bi annahu azimun li khairil khalqi, cewa shi khulqun, ɗabi'o'i, muhazzabun, tsarkakakku, sun tabbata, li khairil khalqi, ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kafin Maulana Shehu Ibrahim, babban manzon Allah mai girma Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib shine ya fara yabon manzon Allah da yabon da Allah ya masa cikin Alƙur'ani, domin shi Sayyidina Abbasu yana cewa: "Ya Mustafa min qabl nash'ati Adami wal kaunu lam tuftah lahu aglaqu, a yarumu makhluqun sana'aka ba'da ma asna akhlaqikal khallaqu." Yana cewa: ya Mustafa, ya zababban Allah, min qabli nash'ati Adami, tun kafin a halicci Annabi Adam, tun kafin a halicci Annabi Adamu, manzon Allah zaɓaɓɓe ne a wajen Allah, domin hasken manzon Allah shine farkon halittar Allah, domin yana cewa: "Awwalu ma khalaqa Allahu ta'ala nuri, wa min nuri khalaqa Allahu kulla shay'in." Manzo Allah cewa: awwalu ma khalaqa Allahu ta'ala, farkon abin da Allah ya fara halitta, nuri, shine haske na, wa min nuri khalaqa Allahu kulla shay'in. Yace da haske na ne Allah ya halicci dukkan komai. Shine Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu yake cewa: a yarumu makhluqun sana'aka, yanzu wai a samu wani makhluki Da zai ce yana yabo gare ka ya Rasulallahi, ba'da ma asna akhlaqikal khallaqu, bayan Ubangiji mai yin halitta asna yayi yabo ala akhlaqika ga ɗabi'o'inka. Ai Ubangijinka ya gama maka yabo ya Rasulallahi. Masu yabo kawai suna yi ne domin su samu daraja, su samu girma a wajen Allah, amma yabonsu ba zai ƙara maka komai ba ya Rasulallahi, domin Ubangijin da ya halicce ka ya gama maka yabo, tunda ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Saboda haka ‘yan uwa, wajibi ne mu so manzon Allah kuma mu gode wa Allah da Allah ya yi mu a cikin al'ummar manzon Allah. A cikin wannan al'umma kuma Allah ya zaɓe mu, ya yi mu a cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wajibi ne mu yi godiya ga Allah, saboda shi manzon Allah, Allah ya ba mu shi ne domin baiwa da Allah ya mana wanda bai taɓa yi wa wata al'umma irinta ba. Kuma a cikin baiwar da Allah ya yi wa muminai, ba wata baiwa da ta kai baiwar samuwar manzon Allah. Allah yana gaya mana: laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ko bai yi rantsuwa ba, zancensa gaskiya ne, amma sai da Allah ya rantse ya kawo kuma kalma ta haƙiƙi, ya ce la wallahi qad haƙiƙa manna Allahu alal mu'minina, Allah ya yi baiwa ga muminai, muminai na wannan al'umma, iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim, yayin da Allah ya tayar da manzo daga cikinsu. Da Allah ya tashi aiko mana Annabi Muhammadu, bai aiko mana mala'ika ba. In mala'ika aka aiko, ba za mu iya jurewa ganinsa ba, ba za mu iya jurewa jin maganarsa ba, ba za mu iya yin mu'amala da shi ba kamar yadda muke mu'amala da ɗan adam. Sai Allah cikin baiwarsa da rahama ya aiko mana manzon Allah a cikin jinsi na ɗan adam. Kuma Allah bai aiko mana aljani ba. Allah ya sani jinsinmu na ɗan adam ba zai iya jurewa yin mu'amala da jinsi na aljani ba. Cikin baiwar Allah da rahamarsa sai ya aiko mana manzon Allah sallallahu sallama daga cikin jinsinmu na 'yan adam. Wannan ba ƙaramar baiwa ba ce da Allah ya yi wa wannan al'umma. Duk baiwar da Allah ya yi wa musulmai, bai musu baiwa kamar baiwa ta samuwar Annabi Muhammadu ba. Shi yasa za ka ji a Sayyidi Badubnu Sidina a cikin Ƙasa'idul Maulid na tahani'a ya yi ikitibasi daga wannan aya, yana cewa: qad manna zul ifdali bi afdalir rijali fi afdalil layali bil baladil mufaddali. Ina cewa haƙiƙa zul ifdali, ubangijin falala Allah, manna yayi baiwa bi afdalir rijali, da mafificin mazaje, Annabi Muhammadu. Ya ba mu Annabi Muhammadu fi afdalil layali, a cikin mafificin darare, shine daren da aka haifi Annabi Muhammadu. Bi afdalil layali, wato a cikin fi afdalil layali, yace bil baladil mufaddali, a cikin gari wanda yake abin fifitawa akan sauran garuruwa, shine garin Makka. Wannan duka falala ce da Allah yi wa wannan al'umma. Ya ce daren da aka haifi Annabi Muhammadu shine afdalul layali, mafificin darare gaba ɗaya. To wannan haka yake a wajen mu sufaye masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko da wasu su suna da awar cewa Lailatul Qadri shine mafi daraja a wajensu, to mu dai a wajen mu daren da aka haifi manzon Allah babu daraja, babu daren da ya kai shi daraja. Domin Maulana Shehu Ibrahim ya gaya mana, in ka karanta Faidul Ahmadi a ƙarshe ƙarshensa, ya gamsar da mu, ya warkar da mu akan matsayi na daren haihuwar manzon Allah. Domin yana cewa daren haihuwar manzon Allah shine afdalul layali, yace walau Lailatul Qadr, daren da aka haifi manzon Allah shine mafificin darare gaba ɗaya. Yace ko daren Lailatul Qadri bai kai daren haihuwar manzon Allah ba. Shehu yace domin shi daren Lailatul Qadr dai Allah ya ba mu labari dalilin da ya samu wannan daraja. Allah yana cewa: tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr. Mala'ika Jibrilu ne da sauran rundunar mala'iku suke sakkowa fiha a cikin wannan dare na Lailatul Qadr.
Shehu ya ce to idan har saukan Jibrilu da rundunar mala'iku su suka ba wa daren Lailatul Qadri wannan daraja na khairu min alfi shahrin, to ya kake tunani kuma daren da fiyayyen halitta Annabi Muhammadu ya sako a cikinsa? Kai ka san cewa dai Annabi Muhammadu ya fi mala'ika Jibrilu da dukkan sauran mala'iku. In har daren Lailatul Qadr ya samu daraja a dalilin sakowar mala'ika Jibrilu da mala'iku, to daren haihuwar manzon Allah mu a wajenmu shine mafificin darare wanda ya fi kowane dare daraja, saboda a daren ne aka samu Annabi Muhammadu a wannan duniya. Shi yasa za ka ji Sayyidi Ahmad Sukairaj a cikin littafinsa na Kamalul Farahi wa Surur, shi ma wanda ya rubuta a tarihin haihuwar manzon Allah, yana cewa: "Ahlan bi sultani shuhuri fa innahu nurul uyuni wa rahatul mahzuni, wa rabi'una wa rabi'u kulli muwaffaqin, lima la wa fihi wiladatul ma'muni." Yana cewa: "Ahlan bi sultani shuhur", ina yin maraba da sarkin watanni, yana nufin Rabi'ul Awwal, watan da aka haifi Annabi Muhammadu. Yace shine sarki a cikin watannin nan guda 12. Yace: "Ahlan bi sultani shuhuri fa innahu nurul uyuni wa rahatul mahzuni." Yace domin watan Rabiul Awwal a wajen masoya manzon Allah nurul uyuni shine hasken idanuwa, wa rahatul mahzuni kuma hutu ne ga wanda suke cikin damuwa da bakin ciki. Idan watan haihuwar manzon Allah ya kama, duk damuwar da mutum yake ciki yana samun sauƙi, yana samun hutu, saboda zai shagaltu da murna da jin tarihin manzon Allah da darajojin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan su ne abin da zai ɗauke masa damuwa har ya manta da halin da yake ciki, ya samu hutu a damuwar da ta dame shi. Sai ya ce nurul uyuni wa rahatul mahzun. Ya ce wa rabi'una wa rabi'u kulli muwaffaqin. Shi wata Rabi'ul Awwal, rabi'una shine lokacin kakarmu. Mun san lokacin kaka ta amfanin gona, idan manoma suka yi girbi suka samu amfani suna jin daɗi, an samu abinci. Wanda yake neman aure da wannan amfanin zai sayar ya yi bukatunsa na aure. Wanda aka masa aihuwa da amfanin da ya samu zai hidimar suna. Wanda yake da wata buƙata ta gyaran gida ko ginin ɗaki, da abin da ya samu a kaka yake gina wannan ɗaki nasa, yake biyan bukatunsa. Ya ce to mu a wajenmu masoya manzan Allah, watan Rabi'ul Awwal mu shine zamanin kaka a wajenmu. Ya ce kuma ba mu kaɗai ba, wa rabi'u kulli muwaffaqin, watan Rabi'ul Awwal shine zamanin kaka ga dukkan wanda Allah ya masa muwafaka. Sai ya ce limala, dan me yasa watan Rabi'ul Awwal ba zai zame mana zamanin kaka ba, ba zai zama zamanin kaka a wajen dukkan wani masoyi da Allah ya masa muwafaka ba? Wa fihi wiladatul ma'amuni, alhali a cikinsa ne haihuwar amintaccen Allah Annabi Muhammadu yake. Ashe kuwa in har watan Rabi'ul Awwal ya zama sultanin shuhuri, ya zama rabi'u kulli muwaffaqin, to ya kake zaton kuma mutumin da Allah ya arzuta shi da san manzon Allah, ya zama zuciyarsa a cike take da san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Kaga shi koyaushe yana cikin rahatul bali, yana cikin hutu na zuciya, bai da damuwa, saboda Allah ya bashi babban magani wanda yake maganin dukkan wata cuta. Kamar yadda Maulanmu Shekul Islam wa Sa'adatul Anami yake gaya mana cewa mahabbatuhu qutul qulubi wa rahatun min alhammi wal ahzani wal hubbu mubtarad. Shehu ya ce mahabbatuhu, kaga san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ruhul qulubi, ko haka, mahabbatu qutul qulubi. Yace san manzon Allah qutul qulubi shine abincin zukatan bayin Allah, bayin Allah arifai masana Allah. Soyayyar manzon Allah ita ce ruhi a cikin, wato ita ce abincin zukatansu. Yace wa rahatun, kuma san manzon Allah hutu ne, min alhammi, daga damuwa, wal ahzani, da bakan ciki. Yace kai wal hubbu mubtaradun, kai san manzon Allah fa wani abun farlantawa ne. In dai kai musulmi ne na gaskiya mumini, to dole ne ka so manzon Allah, domin soyayyar manzon Allah ita ce sanadarin imani. Kuma wannan manzon Allah ya gaya mana a hadisi ingantacce: la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in.
Ba wani ɗayan ku da zai yi cikakken imani har sai na zamanto ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da iyayensa da ‘'ya'yayensa da dukkan mutanen duniya baki ɗaya. Ashe san manzon Allah shine sanadarin imani. In Allah ya tarfa wannan sanadari a cikin zuciyar mumini, to a lokacin zai samu kamala cikin imaninsa. To muna roƙon Allah ya arzuta mu da san manzon Allah, mu rayu cikin san manzon Allah, mu mutu cikin san manzon Allah. In an sa mu kabari, in mala'iku sun zo su same mu da soyayyar manzon Allah. In an yi tashin alkiyama, Allah ka tashe mu da san manzon Allah. Yan uwa, duba da lokaci kuma an ce ƙarfe 1 za a fara diwani, za mu takaita a nan. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana, Allah ya ganar da mu. Yan uwa da suka shirya wannan maulidi, musamman malaminmu Alhaji Madi, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya maimaita mana irin wannan zama shekaru masu yawa, mu dinga haɗuwa ana shayar da mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya. Dukkan wanda ya zo wannan guri da buƙatarsa ta alkhairi, Allah ka biya masa. Allah ka biya mana dukkan buƙatunmu da buƙatun waɗanda suka umarce mu da addu'a. Bi haƙƙi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.